Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Matar Sarki, littafi na huɗu, kashi na 37, wanda marubuciya Hadiza Bara'u Gidan Iko ta wallafa. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum ma Baifex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ya haka ya ka bari har aka ɓata aikin nan, to zan baka aiki na ƙarshe. Idan kuma ka bari aka samu nasara aka ɓata shi, daga ni har kai za mu haukace. Idan kuma muka haukace, babu ranar warkewa sai idan ɗayan ya mutu. Idan ku hakan ta faru, to ni zan kashe ka, don ba za ka ja min a banza ba. Waziri ya zaro ido, a'a, ba zan yi ba, a bar shi kawai. Ya ce ai baka isa ba, idan ma baka yi ba haukan da yi sai ka yi shi, gara ka yi kawai, in an dace shi kenan, in kwa ba a dace ba sai ka kwana a ciki. Amshi wannan maganin ka je ka samu jinjirai guda biyar wanda ba su yi kwana 5 da haihuwa ba, ku yanka su. Jinin ka haɗa da wannan maganin ka shafe jikinka da shi, sauran kuma ka shanye kafin ka fito tsirara a tsakiyar dare, ka kewaye gidan sarki sau bakwai, kana yi kana kwala mishi kira, kar kuma ka yarda wani ya ganka. Idan har aka ganka to ka jawo mana sharri da bala'i, sai ka kiyaye, tashi ka je, ko a faɗi ko kuma a ci riba. Boka, yanzu ta zan iya fita tsirara a duk da dare ne, ba sarauta kake so ba? Ya ce eh, ita nake so. To tashi ka je ka tsammaci mara imani, tsinanne mara imani. Eh, ita nake so. Waziri ya taho zulumin yadda zai yi kiran sarki har sau bakwai ba tare da an gan shi ba ko an ji shi. Tabdijan maji magani, wai an binne tsohuwa da ranta. Abin da ya yi da kamar wuya kam. Ya saka ta a makarantar da su Fadila ke zuwa sai dai aji ɗaya, saboda ma tana da zurfin fahimta kuma ta yi firamare har aji shida, inda aka tsaye da ita tuni ta soma karatu sannan hankali ta soma gogewa. Kai ka ce aiki take, ko su Fadila da Maisa 'yan gidan ba su kai ta kyau da iya kwalliya ba. Hakan ya sa ta kuma yin baƙin jini gare su. O, su Bileja an shigo gari fa, ba ki ga lura ba Anti Fadila? Cewar Rumaisa da ta taba baki ganin Afra na yin kwalliya. Ke kya faɗa Rumaisa, har takaici nake ji a ce tare da ita za mu fita. Ko kin san kwanaki fa ba cewa yayi gaskiya tana da kyau. Na ce kai Bashir, yar aiki ce fa, abin ya bani haushi, ni ban san abin da ya sa daɗi ya kama mana ita ba. Yawa ya sani ma ko shi ma ya kyasa, shi yasa ya kwaso mana ita. Kin san daɗi da akwai son mata farare, bari ma tun da ya ga momi ta kwana biyu suka kyalkyale da dariya har da tafawa. Amma Rumaisa, gaba ɗayan ki baki da mutunci. Allah kuwa Anti Fadila, in ba haka ba me ya gamin daɗi da ita? Ai hanyar jirgi daban, ta mota daban. Ta ce in kin ga fa kuɗi zan karɓo wajen daɗi saboda ina son zuwa shopping, amma kin ga na shiriri ce a nan, bari in dawo ni ma ki amso min Rumaisa, ni ma ina son zuwa shopping ɗin. Ta ce to bari in amso. Dadi ya kirgo kuɗin ya bata. Yawa daɗi, Anti Fadila ma ta ce a bata ita ma. Ya kirgo ya bata, tana shirin fitowa ya kira ta. Karɓi ki ba Afra, ita ma za ta je ko za ta je shopping ɗin. Ta amso kuɗin cikin mamaki ta yi Fadila na jiranta. Anti Fadila, kin ga daɗi har da 'yar ƙauyen can fa ya bawa. Da gaske? Wallahi kin gansu ma, ta nuna mata. Kawo su nan, ko sisi ba za a bata ba. Kar fa maganar ki ta zamo gaskiya na daɗi son yarinya can yake. Ta ce a to in ma ba gaskiya ba ne, ai ta kusa zama gaskiyar, kuma wallahi sai na faɗa momi don ta sa ido sosai. A kai ki faɗa mata Rumaisa, duk nisan jifa ai ƙasa zai faɗo. Da haka suka shirya suka tafi shopping ɗin ba tare da sun ba wa Afra kuɗinta ba, bare ma su tafi tare da ita. Ya zamo sai ta ɗaya kwala a gidan, inda Ali ya shigo ya same ta. Ya ce a'a sista, ke ɗaya a gida? Ta daga suna ta gaida shi. Me ke akwai ne na abinci? Yunwa nake ji. Ya faɗa yana kallon ta da wasu idanun shi masu kama da yana jin barci. Ta aje mishi. To sauran ki lemo sista. Ta kawo lemo ta dire mishi, ta juya ya kira ta. Dawo mana sista, ko tsoro na kike ji ne? A'a, zan yi aiki ne. Ya ce bari aikin nan, ɗauko littafin ki mu yi bitar karatun da za mu yi. To ta ce. Da shi ba dan za ta yi karatun ba, sai dan ta kauce mishi kawai. Da ta ga da gaske yake sai ta faɗa kicin, a can ɗin ma ya yi nufin binta, sai ga momi ta shigo, bisa tilas ya ƙyale ta, amma fa bebin tana yaƙar shi. Ya shafi sumar kan shi yi waje abin shi. Da sauri ta kawo Momi ruwa da lemo, ta kuma yi mata sannu da zuwa. Kasancewar kullum Nancy kafarta a waje take, ga alama dai ta kula aikinta ya rage ƙarfi akan mai gidanta. Alajiji tun da ta kai yanzu yakan kafa doka ya kuma yi hani ko umarni kuma dole a bi. Shi ya sa ma take sa gishirinta lami-lami. Sannu da ƙoƙari, cewar Nancy. Yauwa Momi, yau me za a girka da daddare? Momi ta ce, duk abin da kika yi ni yana min daɗi Afra, don haka yi mana zaɓi. Ta ce, to shi kenan Momi. Bari na dafa muku sakwara da miyar ganye. Momi ta ce, ai kuwa kin sa yawuna ya tsinke. Ta murmushi saboda ta ji daɗin yadda Momin ta saka mata fuska, don haka ta shiga kicin ta tsaro girkin sakwara ta kuma haɗa lemon karas da citta. Ta haɗa komai a kan tebul ta shirya. Da daddare kowa ya haɗu, Momi ta soma zubawa kowa abinci inda Dadi ya soma santi. Kai amma abincin nan ya yi daɗi. Ali ya dubi Dadi ya ce, Dadi ko dai santi kake? Ya ce, da gaske ka danga. Abincin ya yi daɗi kika ji. Fadila da Rumaisa suka dubi juna suka tawa baki. Ali ya kai lomar farko shi ma ya ji daɗin sakwara. Eh lallai Dadi wallahi da daɗi. Ta yau dai babban yaya da Dadi santi suke, cewar Fadila. Momi ta ce, ni ma dai bari in ji daɗin nan da ake magana. Ita ma dai ta yaba sosai, sai dai Fadila da Rumaisa ƙyashi bai bari sun faɗi gaskiya ba. Kai ni dai wallahi ban ji wani daɗi a nan ba, ke tafi can, me kika iya ban da fesa kwalliya da shiga gari, cewar Aliyu. Wai na ma Afarar ne, cewar Dadi. Momi ta ce, tana ɗaki na san bitar karatu take yi. Rumaisa ta maza ta ce, Dadi ko a kira ta? Ya ce, a bar ta Rumaisa tun da karatu take yi. Washe gari babban yaya kamar yadda suke kira Aliyu ya kwashe su zuwa makaranta kafin ya wuce tashi makarantar. Wajen dawowa ne suka hau motar bus suka dawo. Ya dawo shi ma daga makarantar ya shigo. Momi ina Afra ne? Tana kicin. Wani abu ne? Ya ce eh Momi, ki ce ta kawo min abinci na. Ba don taso ba ta ɗauki abincin ta nufi ɗakin shi da ke filin gidan ta kwankwasa ƙofar ya ce a shigo ya faɗa. Ta tura ƙofar ta shiga yana zaune a kan kujera three-seater daga shi sai singileti da gajeren wando. Gabanta ya hau sarawa saboda bata taɓa ganin namiji haka ba. Ta aje kular ta juyo a hanzarce jima na Afra. Ya faɗa mata bata juyo ba. Ya so a ce ta da amma babu komai da sannu damo zai kai ga harawa. Yasir ya zo ga abban shi Ciroma. Abba idan kuka ce za ku haɗa mu da Yasmin ba ku ganin kamar da takura a wurin ita Yasmin ɗin? Babu wata takura, ai tuni muka gama magana, mu mun ga hakan shi ne daidai, don haka lokaci kawai muke jira sai ku daidaita a gidan aurenku. To shi kenan Abba. Ya tashi ya bar wajen da daddare ya nufi zuwa ga Yasmin don ya ji ra'ayinta akan aurensu. Sai dai da isarsa ya iske ta cusa wani bara a gaba tana ta dukan shi, kaskancin dai wanda ko kare ko kare ba zai ci ba take mai. Da azamar shi ya isa ya ƙwace Gidado wanda ta azawa katon ƙahon zuƙa take cin zalinsa kullum. Haba Yasmin, me yasa haka ne? Ta ce, kaga Yasir ba na son ana shigar min sabga, me ruwanka ne? Ya guri gani na ba girman ki ba ne yin hukunci ga barori. Ya tada gida da yana cewa ya yi haƙuri. To ko za ka rama mishi dukan ne? Ya dube ta ya ce a'a wane ni, ke ma ki yi haƙuri idan sun yi miki laifi, ki ke yin afuwa. Nan ta ja tsaki. Tana shirin wucewa ya saurin riƙo hannunta, ji mana wurin ki fa na zo. Ta dube shi a sheƙi waje na kuma ya gyaɗa kanshi. To ina jin ka. Ya ce, dama na zo ne in ji ta bakin ki me kike gani a haɗa ma auren da su Abba za su yi. Wa, da ni? Kai ba dai ni ba, wataƙila mafarki kai, amma ai ni babu kowa a raina. Ba ni ma son ka wallahi dube ka fa don Allah kamar wani ɗan ƙauye. Ta shigewar ta ciki. Ya kada kanshi cikin takaici abin da ya hanga kenan saboda ya san ta sarai da izgili da tijara da aka ya ja jiki ya bar gidan. Bayan kwana 2 tana kwance a katafaren gadonta tana barci. Yayin da Abida ke kishingiɗe sai ji ta yi ta kwalla ƙara mai ƙarfi da sauri Abida ta isa gare ta ta kankame ta. Ke lafiya kuwa? Sai da na faɗa miki fa idan za ki kwanta ki riƙa yin addu'a. Barin yin addu'a tamkar kin saki wani layi ne. Addu'a ita ce garkuwar musulmi. Ka kwanta ba ka yi addu'a ba tamkar mushen kaza ne a bola. Idan kare ya zo yana da shamaki ne, me ya faru ne?
Mafarki ne ta bata amsa, sai ki dinga yin addu'a ba ihu ba. Ta shiru tana tunanin abin da ta gani a cikin mafarkin, wai wata irin halitta ce mai muni ta biyo ta za ta kama ta, shi ne fa ta karta a guje sai da ta rasa inda za ta dosa, da ta juyo sai ta ga halittar na cusa na kusa cin mata, ta fasa mata kai, sai dai kamar daga sama ta ga Gidaɗo nan da nan wanda ta tsana. Abin mamaki shine ya cece ta, ya kashe halittar, ya kuma ɗauko ta ya sako ta a kwanjin shi, ya kawo ta gida ya aje ta, ya je ya yi tafiyar shi. Shi ne fa abin gaba ɗaya ya bata mamaki, ashe duk wulaƙancin nan da ta yi mishi zai iya cetanta, to in kuwa haka ne daga yau ta daina yi mishi wulaƙanci. A gurguje ta wanka ta nufi inda su Gidaɗon suke, ko da ya ganta ya san ta zo ta ci zarafinsa, kawai sai dai ga mamakin shi, sai ya ga ta tsira mishi ido, kafin ta shi, me sunan kama? Gidaɗo ya faɗa, ta kama hannun shi, ta so mu je, ina da magana da kai. Mamaki ya kashe kowa yayin da shi Gidaɗon yake ganin wata gadar take so ta shirya mishi, ya dai bi ta har cikin lambunta. Ta ba shi kayan itacen da ke gefe, ina so daga yau zan ‘yanta ka ka zama ɗa kamar kowa ba bawa ba. Ya zube a gabanta da nufin ya yi godiya, ta kama hannun shi, babu wannan a tsakaninmu. Ta rintse hannun shi wanda ya ji wani abu a jikin shi. Ta zuba mishi ido sai ta ga bata taɓa ganin namiji mai zatin Gidada ba. A take aka ba shi sutura na alfarma da muhalli na alfarma, sai da ya wanka ya sake suturar sannan ta ga ashe bata ga komai ba a kyawun shi sai dai me. A cikin kwana 2 Gidaɗo ya yi mata tsaye a rai da zuciya, san shi take yi ba na wasa ba. Bata tsaya bata lokacinta ba ta sanar da shi sirrin zuciyarta, abin kamar shiri ko haɗin baki shi ma ya shiga zayyane mata yadda yake jin ta a tashi zuciyar. A take aka ƙulla wata iriyar katafariyar soyayya wanda kowa yake mamaki tamkar ba Gidaɗon nan da ta kafa wa ƙahon zuƙa ba. A kullum suna tare har tsayin wani lokaci, in kuma batun haɗin su da Yasir ya tashi, wannan kuwa ko Abida bai sanarwa ba, daga shi sai Ciroma suka san abin da suka haɗa. Don haka ya kira Abida ya sanar da ita, yayin da Yasmin ta yi tsalle ta dire akan ko za ta mutu ba za ta auri Yasir ba saboda ba ta son shi. Baki buɗe Sarki Abdulrahman yake dubanta, me ya aibin Yasir da ba za ki aure shi ba? Ta ce Allah ya baka nasara, son shi ne kawai ba na yi, sai dai yake haƙuri domin ko nan da kwana 30 zan haɗa auren ku da Yasir. Ka yi haƙuri Abba, ba fa zan auri Yasir ba saboda ba na son shi. Ya zuba mata ido yana kallon ta. Idan kika yi min haka to baki yi min biyayya ba, duk inda ɗa na ƙwarai yake yana yin biyayya ga iyayen shi har su yi alfahari da shi. Yanzu da kika ce ba ki son Yasir kina da wanda yake so, sai kuma kunya tana ta faɗar tana da Gidaɗo domin ko faɗuwa ce a ƙasa babba a ce barin gidansu take soyayya, don haka ta yi shiru ta kasa tsinkawa. Jin ta yi shiru ya tabbatar mishi da bata da kowa. Zan yi miki adalci Yasmin kasancewar ki a ƙarƙashin iko na. Don haka tunda baki son Yasir, na baki sati 2 ki kawo min wanda yake so, ɗan asali mai asali da nagarta kamar Yasir, tunda ai kin san matsayinki. Ba zan bayar da ke ga mutumin da bai cancanci aurenki ba, saboda ina so in yi miki gata, amma tunda kin ce ba kya so, to zan yi miki adalci, amma fa idan sati 2 ya shige baki kawo auren baki ba kawo wanda yake so ba, to auren Yasir zai tabbata a kanki, tashi ki je. Ta miƙe jiki a mace sai dai ta rasa inda mafitar take. Shin ta sanar da Gidado za ta yi ya fito neman aurenta ko ya za ta yi? Ta dai sani babu yadda za a yi sarki ya yarda da Gidado a matsayin mijin aure gare ta. Lamarin ya zo ya zamo gaba kura baya da masa. Don haka kawai ta yanke shawarar sanar da Gidado ya fito kawai in ta yi ruwa rijiya in ta kuma kafe masai. Ba ƙaramar razana ya yi ba da jin abin da ta sanar da shi. Yasmin kina da wannan abin mai wuya ne kuwa, sai yanzu nike hangen ta yanda za a yi mu mallaki juna. Ni ba kowa ba, ba ɗan kowa ba, ina ni ina ‘yar sarki mai asali da alfarma irinki. Kar ka damu Gidado, kai nike so kuma kai zan aura, ba wanda zan aura sai kai, don haka ya rage gare ka, ka je ga sarki neman aure na ko ka bari. Ta juya ta bar shi tsaye baki buɗe. Kwana 2 da yin haka ta sanar da sarki gwaninta zai zo gare shi da nufin neman aurenta. A take sarki ya buƙaci a faɗa mishi yana son ganin shi.
Wace gari ta sanar da Gidado sarki na son ganin shi, ya kaɗo da jin kiran sarki tamkar dai ya ce ba zai je ba, amma dai ya ja jiki ta yi mishi iso ga sarki. Shi kanshi sarki ya yi mamakin ganin Gidado, ya tsaida shi cikin mutunci da girmamawa. Kai ne gwanin na Gimbiya Yasmin? Shi ne ya bada amsa da kanta. Ina son san waye kai, asalinka da iyayenka. Zufa ta karyo mishi, ya rasa yadda zai faɗi ko shi wane ne. Allah ya baka nasara, ni dai bawa ne a gidan nan. Gimbiya Yasmin ita ta ‘yanta ni na bar aikin bauta. Bawa? Sarki ya dubi Gidado, a nan gidan aka haife ka? Ya ce eh. Allah ya baka nasara. Su waye iyayenka? Ban tashi da iyayena ba saboda taslar haihuwa ta mama ta mutu. Sai dai ‘yar uwata ita ma yanzu ta mutu. Sarki ya shigo kamar bai yarda da abin da ya faɗa ba, sai kuma ya ce to tashi ka je, zan neme ka idan ta kama. Godiya nake mai martaba. Ya tashi ya bar wajen. Sarki ya dube ta ya ce kina ga kin dace da auren barin gidanku Yasmin, ko da yake shi yaro tashi kyau kyau kawai take ba ta karko. Idan har na aura miki barin gidanku na kwato zarta, don haka ba zan bari ki bani kunya ba. Don haka maganar gida da ma karin sake jin ta a bakinki. Ai da ma na faɗa miki in dai kika kawo min wanda bai kai Yasir asali ba, to auren Yasir zai tabbata a kanki. Don haka sati mai kamawa za a ɗaura auren ku. Ta fashe da kuka ta kwasa a guje ta nufi sashen Abida, tana faɗa mata yadda sarki ya ce waya satin nan ɗaya bikin safa sati ɗaya bikinta da Yasir. Abida ta zuba mata ido, wani irin sati ɗaya kuma? Tunda dai baki son Yasir babu mai baki shi, bari in je in ga abin da ke faruwa. Sarki ya zayyane mata abin da ya faru. To ka bata Gidaɗon mana, ba ita za ta zauna da shi ba. Ba zan bata shi ba, Yasir shi zan bata. Ina so ki soma shiri, ki kuma faɗa min abin da yake buƙata, in ba haka ba wannan aure babu gudu ba ja da baya. Tattaunawa suke ta ce ƙawata ga shawara, ta ce wa Nancy ba ni na sha. Kullum na nan bakin ciki na kurkusa ta. Ko kin san ana nan ana takun saka sarki zai yi mata aure, ita kuma ta ce ba ta son mijin. Ki bari dan Allah. Wallahi kuwa har an sai da rana ma shikenan shirin zai tafi daidai. Kin san me na tsara? Ta ce a'a, sai kin faɗa. Abin da na ce kawai za mu sa 'yan ta'adda su sace ta su tafi da ita can wata uwa duniya a kashe ta. Kin ga sai a ɗaura auren da za a yi mata ne ya sa sai a ɗauka ɗaurin auren da za a yi mata ne ya sa ta guduwa. Nan suka kwashe da dariya ta ce ƙawata ta kaina, wallahi kin kawo shawara, hakan za a yi. Kin ga kenan mun rasa mu duka. In ya so sai in zuga sarki akan ya ƙyale ta tunda ta zaɓi guduwa, hakan kawai nike ganin mafita. Shekara 10 ana abu ɗaya amma abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Sai mu ga ta kauɗin an haihu mu ba mu haihu ba. In fa gaya miki Nancy, gidan nan mun zama 'yan kallo bisa tilas. Na shafa wa ɗiyan fadawa lafiya ba don ba ta gabana ba a'a, sai dan lamarin ya zamo gaba kora baya da masa. To sauƙi ya zo, dama duk tsanani yana tare da sauƙi ai kuwa dai. Don haka ki bari zan kirawo Gambo Mafiya. Duba a littafin na zan fasa kwai za ku ga wace ce Gambo Mafiya. Sai in sanar da ita aikin da kike so, aikin da nake so a yi min, na san ba ni da matsala. Don haka kawai a bani hotonta yadda zan gane ta. Ai ko dai bari in ɗauko miki. Da har zan yaga shi saboda takaici, ashe zai yi min rana. Ta ɗauko hoton Yasmin ɗin ta ba Nancy, suka yi sallama akan sai ta kira ta. Farin ciki ya kama Falmata, kenan za ta rabu da kaya, sai ta shiga sabgarta cikin walwala da farin ciki, abin da ta daɗe ba ta yi ba. Shirye-shiryen auren su ya kankama gadan-gadan inda ya rage saura kwana 5. Ganin abin da gaske ake sa ta sami Gidado. Me ka yanke akan abin da ke faruwa? Ni dai ina ganin kawai me zai hana mu gudu kawai. In ya so sai mu je wani gari ya ɗaura mana aure, ko ya kake gani? Tabbas mun yi tunani iri ɗaya, don haka ka zamo cikin shiri, amma ba za mu gudu a yanzu ba sai saura kwana ɗaya ɗaurin aure. In ya so sai a neme mu a rasa. An gama mai gimbiya, da haka suka aje shawara sai mu bi su. Ta yanwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Matar Sarki littafi na huɗu. Wanda marubuciya Hadiza Bara'u Gidan Iko ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.